Mata aure ce malam, boka ne, yaro ne, bai fi shekara, bai kai ma 30 ba. Ya shirya mata wai tsafin da za ta mallaki mijinta, ta mallaki gidanta. Malam ya dinga zuwa yana kwanciya da ita a gidan aurenta. Sai daga baya mijin ya gane, sai ya shirya masa gada zare da 'yan sanda, sai aka zo aka danƙe shi, aka ɗaɗɗauro shi, aka zo da shi gaban 'yan sanda, suka tara 'yan jaridu, aka yi hira da shi. A matar, in ka ji abin malam zai baka, in ka ga hoton matar na abin zai baka takaici, a ce mata aure irin wannan, mata aure wuyanta kawai sarƙoƙin gwal, ka gani ko sarƙoƙin gwalagwalan da mijinta ya cika mata a wuyanta, kyakkyawan mace fara malam, amma ta je tana kwantawa da wani. Me kike nema a duniyan nan? Ashe yasa wani malami ya shirya wa wata mace dabara. To ta ce, "Malam, ni a duniya magani ɗaya nake so ka bani." Ya ce, "Na me?" Ta ce, "In mallaki mijina." Ya ce, "Abu ne mai sauƙi." Ta ce, "Me?" Ya ce, "Je kike kamo kumurcin maciji." Kumurci? Ya ce, "Eh, kin sa macizan ma kumurci daban yake." Ta ce, "Haka ne." Ce, "To kamo shi." Ta tafi wajen masu wasa da maciji, ta ce, "Dan Allah ina son kumurci." Suka ce, "An ba ma wasa da shi, ƙananan macizan muke wasa da su. Kumurci fa irin mugun kenan, wanda shi ba ma sai ka tsokane shi ba, da ya ganka zai yi kanka." Ta ce, "A ina ke samun sa?" Suka ce, "Akwai wata bishiya ta kuka ta yi kogo ƙato." Wani ya ce, "To ina ganin ɗaya a gurin, ba ma zuwa gurin." Ta ce, "A wani guri ne?" Ta ce, "Ni zan je, amma kafin tafi ku gaya min me yake so." Suka ce daga ci abin da yake so, yana son kwai, in kina ba shi kwai yana son kwai. Ta ce, "Shikenan, an gama." Wallahi matan nan saboda bala'in son sai ta mallaki mijinta, sai ta je ta siyo kwayaye, sai ta zo ta aje a bakin ramin. Kumurci ya fito, kumurci ya fito, ya ci, ya shanya kwai. Gobe ma ta zo ta sake saka masa a nesa, ya fito ya sha kwai. Tana jansa, tana jansa, sai ta yi rami ƙato a nesa da ramin, a nesa da kogon. Sai ta kawo buhu, sai ta sa a bakin ramin, sai ta sa dutse ta daddanne. Da ta zo sai ta jefa kwan a cikin ramin. To ya saba yana fitowa yana zuwa kwan, da ya zo sai ya leƙa, sai ya hango kwan a cikin rami, ashe ramin buhu ne. Ita kuma tana cin a ɓoye a bayan wata bishiya tana kallonsa. Kawai sai ya fara shiga, ya fara shiga. Da ta ga rabinsa ya shiga, sai ta tattabo, ta taho, ta taho, ta taho, ta taho, tana zuwa sai ta tattara shi, ta tura shi ciki, sai ta kawo bakin buhun ta ɗaure. Kai, mace jaruma ce malam.
Wata ba.
Malam ta amma in dai kace wa mace za ta mallaki mijinta malam, ba abin da ba za ta yi ba. Ta kama wannan buhun yana mutsul-mutsul, ta tafi da shi wajen malamin. Malami yana kawai sai ga an shigo ana abu yana wutsil wutsil wutsil. Yace, "Me wannan?" Tace, "Me kace a kawo?" Yace, "Kumurci." Tace, "Shine." Kawai sai ya tashi zaune kamar zai fitsari. "Ya aka kika same shi?" Tace, "Malam, kai fa kace a kama kumurci." Saboda ya gaya mata abin da ba zai yiwu ba ne dan ya hutar da ita, ita kuma sai ta yi abin da ba zai yiwu ba dan ta nuna malam fa tana fa da buƙata wani abu. Sai ce, "Aje a nan." Ta aje. Ita, "To tafi." Ta ce, "In tafi ina?" Ya ce, "Ai an gama baki magani." Ta ce, "Na me?" Ya ce, "Yanzu ke kina da dabara da azanci da hikima da wayo da hila da makirci da kaidin da za ki iya kama kumurci, amma ki kasa kama mijinki. Mijin da murmushi kadai sai ya kama shi, kwalliya kadai sai ta kama shi, kashe ido kadai sai ya kama shi, iya girki, iya magana. Ki je ki abin da zaki mallaki mijinki, tunda Allah ya baki basira kama kumurci, wallahi ba wanda baki ya kama a duniya ba. Saboda haka asiri ya riga, ki je ki wa mijinki dabara yadda kika wa kumurci kika kama shi, ki je ki wa mijinki dabara shi ma ki kamo shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.